Idan kin san ko ka san kana da ulcer, ku matso gaba, wannan bidiyon naku ne. Yau za mu lissafa kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata masu ulcer su kiyaye, su daina ci, su daina amfani da su. But kafin mu je can, ya kamata mu yi bayani menene ulcer. Duk wanda ya buɗe baki zai ce yana da ulcer, ai shi yana fama da ulcer, wannan ulcer, waccan ulcer. So yau me ulcer? Ulcer dai ƙurji ne da yake fitowa mutum a cikin ciki, shi kenan. Sai dai shi wannan ƙurjin ya yake ya fito, me yake sa ya fito? Mutane da suna da nasu fahimta na yanda suke tunanin mutane suke kamuwa da ulcer. Ku rubuta mana naku fahimta a comment section kan yanda kuke tunanin mutum yake ya kamu da ulcer. So abubuwan da suke sa mafi yawanci mutane su kamu da ulcer abu biyu ne. Abu na farko shine akwai wani ƙaramin ƙwayan halitta da ba a iya gani da ido wacce ake kira da Helicobacter pylori. Ita wannan Helicobacter pylori wata ƙaramar ƙwayar halitta ce da take shiga cikin cikin mutum, and ta dalilin hakan ne mutum zai samu ƙurji a cikin shi har a zo a ce yana da ulcer. Abu na biyu shine amfani da abin da ake kira NSAIDs, wato non-steroidal anti-inflammatory drugs. Wasu magunguna ne misali kamar su ibuprofen, su diclofenac da dai sauransu, waɗanda idan mutum ya sha su za su taƙaita ƙera abin da ake kira mucus a cikin jikin mutum. Naturally akwai acid ɗin da ake ƙera a cikin cikin mutum. So shi wannan mucus aikin shi shine ya lulluɓe lining ɗin cikin cikin mutum ta yanda wannan acid ɗin ba zai samu ya taɓa asalin lining ɗin cikin ciki ba, balle har ya ƙona shi har ya zo ya zama ƙurji. So idan mutum ya daɗe yana amfani da NSAIDs, za su sa a taƙaita ƙera wannan mucus ɗin ta yanda acid ɗin cikin cikin mutum zai ƙona lining ɗin cikin cikin mutum har ya zo ya samu ƙurji a cikin cikin shi. So wannan a taƙaice a gurguje shine ulcer, kuma shine yanda ake yi a kamu da ulcer. So abubuwan da mutum zai kiyaye amfani da su idan yana fama da ulcer sun haɗa da: na farko, abinci mai yaji, anything that has to do with yaji, stay away from it, ku kiyaye. Na biyu, abinci mai tsami, anything da yake da tsami, ku kiyaye. Na uku, carbonated drinks, duk wani lemu da idan kuka buɗe shi zai making noise, run, kar ku yi amfani da shi idan kin san ko ka san kana fama da ulcer. Na huɗu, madara, a kiyaye shan madara, musamman waɗanda sai ulcer ma ya taso za a ce ai sha madara zai taimaka. Eh, in kika sha madara, at the moment da kika sha, kina shiga cikin ki zaki ɗan ji cool, ki ɗan ji daɗi, amma zai ƙara haɓaka ulcer ne. Na biyar, shan giya, wato ita giya ba ma ulcer kaɗai ba, akwai cututtuka bila adadin da take taimakawa ta sa mutum ya kamu da su. Na shida, coffee, duk wani abin sha da yake ɗauke da caffeine a ciki ana ba masu ulcer shawara da su iya kansu da shi, su guje shi saboda zai iya tada musu da ulcer. Na bakwai, amfani da NSAIDs. NSAIDs ɗin nan da muka ce suna sa mutum ya kamu da ulcer, to idan kuma mutum yana da ulcer ya sha su, za su iya tada ma mutum da ulcer. So sai ka kiyaye. Idan kana jin ciwo a jikinka ko wani abu yana damun ka da kake buƙatan ka sha analgesics, wato maganin da ke warkar da ciwo, sai ka je asibiti ka gaya musu kana da ulcer, sai a rubuta maka maganin da ya kamata mai ulcer ya sha wanda zai taimaka ya sa ya ji sauƙi kuma ba zai tayar mishi da ulcer shi ba. To waɗannan su ne waɗanda za mu faɗa a cikin wannan bidiyon, sai wani lokacin idan Allah ya kai mu, Allah ya sa mu dace.